أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'd, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. Idan kai baƙo ne a wannan tasha tamu, ka danna mana subscribe sannan ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa yanda za ka ringa samun saƙonninmu cikin sauƙi. Da zarar mun ɗaura shi a manhajarmu na YouTube zai shigo izuwa wayanka kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. A yau za mu yi magana ne wato game da ƙasar Nijar da kuma ƙasar Mali. Duba da yanayin irin ƙalubale da muke fuskanta a wayannan ƙasashe namu. Gaba ɗaya ma zan iya cewa ga ƙasashen AES, wato Nijar, Mali, Burkina Faso. Yanda wa'innan Turawan yamman suke ƙoƙarin su ga sun kunno ma wato ƙasan Mali kai kenan game da wasu abubuwa da suke ta faruwa, wanda hakan gaskiya ba abu ba ne mai kyau. To, an ce dai dukkan abin da ka ga ya faru da ɗan uwanka, kai ma sai ka yi ƙoƙari ka kiyaye, ka kuma mishi Allah ya kyauta. To, muna ƙara jajanta ma ita wannan ƙasa game da irin abubuwan da suke faruwa, yanda wa'innan Turawan suke so su ga sun sa ƙasan Burkina Faso a gaba, wanda kuma muna fatan insha Allahu Allah ba zai taɓa ba su iko ba. Kuma ba su da wani dalilin da ya sa suke ma ƙasashenmu na Afirka haka, illa tattalin arziki da Allah ya yi mana wato a ƙasan namu kenan. Shi ne kawai dalilin da ya sa za ku ga koyaushe ba su da wani tsegumi ko tsokaci sai akan ƙasashen Afirka. Idan kuma kuka ga suna haɗa fitina a ta yaƙe-yaƙe, to ko suna son su ɗiba tattalin arzikinku ko kuma suna so su ringa haɗa yaƙi tsakanin musulmai da kafirai, wato akan addini kenan. Yanzu ku duba yanda Gaza take ciki da Palestinian da suke kashe 'yan Gaza. Wannan kun ga fitina ne ba ma ƙarami ba. To wannan ba wani abu suke son su kwasa ba illa suna so su cimma burinsu ne akan wannan musulunci da kuma kafirci. Kuma Allah ya alƙawarin cewa shi zai ci gaba da tsarkake wannan addini tun da nashi ne. To a koda yaushe muna fatan duk inda 'yan uwan musulmai suke, Allah ka ci gaba da tsare mu gabaki ɗaya, ka kuma kare mu da duk wani mai neman mu da wasu fitintunu ko kuma sharri. Muna roƙonka kuma Allah ka iya mana, ka tsare mana shugabanninmu da mu kanmu gabaki ɗaya, ka ba mu ikon yin musu biyayya yanda ya dace, su kuma Allah ka ba su ikon yin mana ayyukan da ya kamata.